Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Zaɓen 2023, jerin sunayen jaruman fina-finan Najeriya su 24 da suka samu shiga kwamitin kamfen ɗin Tinubu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarun. Jam'iyyar All Progressives Congress (APC) ta naɗa wasu fitattun jaruman masana'antar fina-finan kudancin Najeriya, Nollywood, a matsayin mambobin kwamitin kamfen ɗin shugaban ƙasa Bola Tinubu a shekara ta 2023 mai zuwa. Ana sa ran za su taka muhimmiyar rawa wurin ganin ɗan takarar na APC ya samu nasara a babban zaɓe na 2023 da ke tafe. Ɗaya daga cikin manyan mutanen daga masana'antar shine Zack Orji, wanda aka naɗa a matsayin darakta masu wasan kwaikwayo PFA. Ana fatan Orji zai yi aiki a yankin kudu maso gabas ne. Wata tauraruwar Nollywood da ta samu shiga jerin ita ce Foluke Daramola, wacce aka naɗa a matsayin hadimar gwamnan na jihar Legas. Kazalika Jide Kosoko, fitacciyar ƙwararriyar jaruma wadda aka naɗa a matsayin sakatariya a Legas. Sauran sun haɗa da Sa'id Balogun, Gentle Jack, Benedict Johnson and Bimbo Akintola, Fathia Williams da wasu da dama daga masana'antar ta Nollywood. Baki ɗayansu su 24 da suka samu shiga ƙungiyar kamfen ɗin Tinubu mambobi ne na ƙungiyar masu wasan kwaikwayo a kudancin Najeriya. A wani rahoto, mutum huɗu cikin waɗanda za su yi takara a zaɓen 2023 a ƙarƙashin jam'iyyar New Nigeria Peoples Party (NNPP) a jihar Osun a ranar Lahadi sun bayyana goyon bayansu ga ɗan takarar shugaban ƙasa na APC, Sanata Bola Tinubu. 'Yan takarar Clement Babingbola, ɗan takarar sanata na Osun Central, Bolaji Akinyode, ɗan takarar sanata na Osun West, Olalekan Fabayo da Oluwaseyi Ajayi, ɗan takarar majalisar tarayya na Boluwaduro, Ifedayo da Ijesa South, kamar yadda aka jero. 'Yan takarar huɗu sun ce sun janye goyon bayansu ga Kwankwaso suka koma goyon bayan Tinubu saboda rufa-rufa da ake yi a wurin gudanar da harkokin jam'iyyar a matakin ƙasa, kamar yadda The Punch ta rawaito. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha a ko da wani lokaci, sannunku da jimurin saurare.